Ci gaban da aka samu na inganta harkar ilimi a Nijar a shekarun baya-bayan nan bai haifar da sakamakon da ake buƙata ba, musamman dangane da koyon yara a wurare marasa galihu ko kuma zama a wuraren da ake fama da rikici. Ƙididdigar da ta ba da damar kwatanta koyo a ma'auni na duniya ya nuna cewa a Nijar matakan ƙwarewa a karatu, lissafi da kimiyya a matakin firamare sun yi ƙasa da ma'auni na duniya. Hakan ne ma ya sa gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta bi sahun shuɗaɗɗiyar gwamnatin wajen tabbatuwar wannan tsari na Projet Niger Lire. Ta hakan ne ta amince a fara gina azuzuwa har 750 a cikin jihohin Maraɗi da Zandar. Matakin da ƙungiyar malaman makaranta na 'yan kwantaragi SYNACEB ta bakin mataimakin sakataren ta Lawali Garaba suka yi na'am da shi.
Baki inda wancan mulkin da shure ya tsaya, daga bakin nan suka ɗauka, suka ce sun yi class 750,000. To yanzu kuma kenan akwai ci gaba har a kai a da duka wannan gurbin wanda ya saura. Balle kuma yanzu gashi ruwan ga da aka yi bana, klaskoki da yawa sun zube, ruhunoni babu, kuma dama an ce runwa ce ma ba a so kwata-kwata, kalaskoki ne ake so ginannu. To yanzu kenan sun fara, sun yi kalas 750, kuma za su ci gaba yi. Muna jinjina musu, kuma Allah ya ba su ikon su yi sauran kalaskokin da suka yi saura.
Suma malaman makarantar na ƙungiyar SYNEB ta bakin Aliyu Hassan Samna na ganin mataki ne na ayaba.
Wannan niyya kurun niyya ƙwarai ce, kuma abu ne wanda za mu kama musu gwiwa. Muna godiya gare su, kuma muna ce musu bayan wannan jiha biyu wanda za su yi, muna son koma bayan su kingin jihohi. Ya kamata a yi haka nan don yaren talakawa kowa ya samu hanya zuwa lokal, kuma kowa ya samu ya yi karatu cikin kilasoshi wanda ba na zana ba.
Ko da yake Shariri Labo na ƙungiyar ƙwadago ta malaman makarantu na sakandare SYNAFSES kira suka yi ga gwamnatin da ta basau da kafa aikin da za a bayan kwangila.
Sai mu ce san barka bisa kan wanga ƙudiri, amma ta kamata ya ce a bada wanda za a ba ga kwangila su yi ta kan lokaci, domin na fatan abubuwan da suka ɗauka zai kawo nagarta a musamman mata, zai ba su dama in akwai cimaka kuma da tsaro, zai ba da ita ma yarinyar Nijar ta samu dama ta samu diploma, ta yi har digirin, har da digirin digirin ma ta samu ta yi, don al'umma ta ci amfanin ilimin da suka ɗauka.
Tsarin na Projet Niger Lire, wanda aka ƙaddamar a hukumance a ranar 2 ga watan Yunin 2021 a Yamai, yana nufin inganta ayyukan koyarwa ta hanyar cike giɓin ilimi, musamman a tsakanin 'yan mata. Zai ba da kuma damar ƙarfafa tsarin gudanarwa gaba ɗaya na tsarin ilimi tare kuma da ƙarfafa matakan sa ido kan sakamako.